أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, da yake nan unguwar Gidan Igwai a Sabon Fegi a jihar Sokoto, inda a wannan yammaci na Alhamis muke gabatar da karatun wannan littafi na Mukhtarul Hadis Annabawi, wanda a wannan yammaci na Alhamis muna 28 ga watan Jimada Assani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 18 ga Disamba, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2025, inda insha Allah ta'ala satin da ya gabata mun yi karatu zuwa ƙarshen shafi na shida, wanda yau za mu tashi sabon shafi, shafi na bakwai, kuma hadisi na 41 daidai, wanda karatunmu na ƙarshe, wanda hadisin da muka kwana, wanda a shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ahabbu buyutikum ila Allahi baitun fihi yatimun yukram. Mafi soyuwar gida daga cikin gidaddajinku a wajen Allah, gidan da adda maraye kuma ana karrama shi, ana girmama shi, ana kyautata masa, ana kula da shi. Kaga riƙon maraye ba ƙaramin lada bane da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine mafi soyuwar gida a wajen Allah, gidan da adda maraye. Hadisin mu na gaba, muna cikin harful hamza har wa yau, hadisi na 41, kamar da na ambata farko, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ahabba Allah ta'ala abdan samhan iza ba'a, wa samhan iza ishtara, wa samhan iza qada, wa samhan iza iqtada. Rawahu al-Baihaqi an Abi Huraira. Wannan hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin waton wasu siffofi tabbatattu da ake son bawa ya kasance a kansu, wayanda Allah ta'ala na son irin wayannan waton siffofi: ahabballahu ta'ala abdan, mafi soyuwar bawa ga Allah ta'ala, ai daga cikin bayin Allah wayanda Allah ya fi so daga ciki, kaga akwai wayanda Allah ka so da yawa, so da haka ba ɗaya bane, ba biyu ba, ba uku ba. To ana kama ana ƙididdige masu, yau ka ji wa'yansu, gobe ka ji wa'yansu, jibi ka ji wa'yansu. Har wa yau daga cikin irin bayin da Allah ta'ala ke so, samhan iza ba'a, mai sauƙi idan zai sai da kaya, idan zai saya, ngane ko? Idan wato iza ba'a, idan zai sai da kaya, amin afwan, dan muna magana albai'u ne.
Waton samhan iza ba'a, mai sauƙi ne wajen sai da kaya. Idan zai saida maka kaya baya tsanantawa. Kaga nan, amma hadisi yana tsokaci ga 'yan kasuwa, ma'ana ga duk wani mai niyyar sai da wani abu. To ga ɗan uwanka musulmi, to ana son ka zama mai sauƙi, mai sauƙaƙawa, kasancewa wanga ɗan uwanka musulmi ne, ko ba komai akwai musulunci. Kai ka gaya wa yaran da suke farfajiyar makaranta, idan muna karatu ba na so ina jin sautin su a farfajiyar makaranta, a gaya musu. So shi yasa kamar yanzu muna facing azumi nan da wata 2 ko 'yan kwanaki da ba su aƙalla suka kai haka ko suka ƙasa ga haka. Yana daga cikin siffar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wanda a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoyan annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa da baya gare su, to abinda asiffa su ashidda'a 'alal kuffar, masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu jin kai tsakankanin su. Kenan wajen ciniki ka san wanga musulmi ne dan uwanka, kai jin kai ka sauƙaƙa masa. To shine nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa samhan iza ba'a, mai sanyi ne, mai hali ne, mai sauƙi ne, sauƙaƙawa ne iza ba'a, idan zai sai da kaya. Wa samhan iza ishtara, ko mai sauƙi ne idan zai je saya, in zai sai kaya bai so a bashi wahala. Ko yanda za ka ga kai ko sai ka kula ka zama mai sauƙi na farko, shi mai saye idan ya zama mai sauƙi ne, ya ce ka gaya man gaskiya. Wani ba son za ga akwai su da yawa, malam ka gaya man gaskiya wannan abu, ma'ana shi sauƙin rayuwa bai son a ɓata lokaci a ce wannan a ce wannan, har a kai wani ma ya zama kamar bakar magana ko zance ko wani abu. Malam gaya man gaskiya kayan nan, sai ko bari yadda ake sai da kai ko sai ka faɗi gaskiya. In ko ba ka ga dama ba, kaga ba za ka ce sai dai a taya, kuma kana da wannan right ɗin, shari'a ba ta ƙayyade ba. Amma idan ka samu irin wannan, shi kuma gaya mai tsantsar gaskiya, domin akwai yadda za a gaya musu gaskiya, gaya man gaskiya sai ka gaya musu ko su taya, to wannan kuma haramun ne. Lokacin da ka ce mutum ya gaya maka gaskiya, to ka ɗauki gaskiya ce, a same ka straight forward, mai sauƙin saye kenan. In gane ko? Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa samhan idza qada, ko mai sauƙi ne idan zai hukunci. Idan zai hukunci za a samu hukuncin shi da sauƙi, ba ya tsanantawa. Kaga gehen discipline, ana son in zaka hukunta mutum ka hukunta shi gwargwado abinda za ka yi mai, kada ka wuce gona da iri, ka tsananta don kana kullace da shi, ko dama kana riƙe da shi, ko dama a imai hukuncin nan cikin sauƙi. Shi da kansa ya san lalle ya cancanci hukuncin da za a yi masa ya fi hakan, kuma ya fahimci lalle ai mai sauƙi. To shugaba sallallahu alaihi wasallam ce waɗannan na cikin bayi waɗanda Allah ta'ala ya fi so. Wa samhan iza qatada, ko mai sauƙi ne idan ai mai hukunci. Da ai mai hukunci babu wani jayayya, babu wani hargowa, ya yadda da hukuncin nan kamar ya ɗauka. Duk abin da an ka hukunta kan shi ya ɗauka ya bar ma Allah, haka Allah ya so, haka ya shi ne mai sauƙi, bai shiga wani kunci, bai shiga wani tsanani. Allah ya wani hukunci a kansa. An ce hukunci ne yana da yawa, kila yana da ɗa, Allah ya karɓi rayuwar yaro, ai hukunci ne aka yi mar, sai ga mai sauƙi ne, bai ta da jijiyan wa, bai mai, ko yana da mahaifi, ko yana da mahaifiya, ko yana da mata, ko yana da aboki, an yi hukunci a kansa akan wannan abokin ko a karan kansa, sai ga mai haƙuri ne, mai sauƙi ne. Wannan hadisi rawahul Baihaqi an Abi Huraira. Hadisi na gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi na 42, ahubbukum ila Allahi aqallukum du'ma wa akhlufukum badna. Rawahu Dailami an Ibn Abbas. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbukum ila Allah, mafi soyuwarku a wajen Allah, ai cikin bayin da Allah ta'ala ke so, Yake cewa aqallukum du'uma, masu cin abinci ɗan kaɗan. Kaga wani siffa, Allah baya son masu mugunci. Gane ku? Ba a son masu menene? Mugunci. Wasu malamai nan sun yi ɗan istinbat cewa kamar ana magana akan maza, a bar wa mata cin abinci su yi daham, su yi jiki, a bar musu. Gane ku? Cewa yawan cin abinci over har lumfashinka matsala ne ga mutum. Shine mafi soyuwarku a wajen Allah, ahabbukum ilallahi aqallukum du'uma, masu ƙarancin cin abinci, wa akhaffukum badana, masu sauƙin jiki, ma'ana suna ana motsa jiki, ba a son mai raunin jiki. Allah bai son lazy. Wana cewa lazy ko? Allah bai son wanda an rafkananne, kasalalle, in ma yana tafiya ka gane kamar mace. Namiji ne yana tahiya ba lakka, ba wani abu na alamun, ba a son hargowa ko ba a son lagu-lagu. Wusta tsaki tsaka tsaki shine akhaffukum badana, mai sauƙin jiki, ma'ana wanda bai da nauyin jiki, duk abin da zai yi da ƙyar. Ba wai kaga nan ba ana magana ƙiba ba ko rashin ƙiba. Akwai mara ƙiba mai raunin jiki, kasalalle. Akwai mai ƙiba bai da raunin jiki, kiza kiza, jikin shi bai hana shi mai motsawa ba da kuzari. To irin su ake so. Kenan nan ba maganan gangan jiki ake ba, ana magana akhaffukum badana, ai mai sauƙin gangan jiki, ba wai mai sauƙin rashin ƙiba ba ko smile ake ni, a'a, wanda jikin shi bai hana shi kija kija wajen mai ayyuka na neman makansa, wajen ayyuka na neman abin da an mai kyau, wajen ilimi, wajen abunan neman abinci, wajen gwagwarmaya, wajen ibada, ba lazy ba ne. To Allah yana son irin wa'annan bayi. Rawahu Dailami an Ibn Abbasin. Hadisi na gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi na 43: ahibbul araba li salasin, li'anni arabiyyun, wal qur'ana arabiyyun, wa kalama ahli al jannati fil jannati arabiyyun. Rawahu Dailami, rawahu Tabarani wa gairi, afwan, Tabarani wa gairi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahibbul araba li salasin, ku so Larabawa don abubuwa guda uku. Kenan duk abinda Larabawa suka yi sanadiyar darajar shugaba, ka sama wurin sakata don mai shigowa, ku kulle kawai, yi zaman ka. Sanadiyar shugaba sallallahu alaihi sallama, darajar manzon Allah sallallahu alaihi sallama, to haramun ne ka kyamaci Larabawa saboda shi Balarabe ne. Saboda darajar Alkur'ani, haramun ne ka aibanta Larabci saboda Alkur'ani Larabci ne. Saboda daraja kuma wani abu da za a gaya mana mu musulmi da za mu yi alfahari da shi, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana cewa a aljanna ma idan an je kowa Larabci zai yi. Kowa, ba wani yare a gidan aljanna idan ba Larabci ba. To don wannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ce to kaso Laraba don wa'annan abubuwa. Kenan ga maganar da shugaba ke so ya gaya mana a wannan hadisi, idan ka ƙi Larabawa to ka ƙi su don ɗayan ukun nan ne, ko ka sani ko baka sani ba. In kana ƙiyayya da Larabawa, ko dan dai manzon Allah yana Balarabe shi yasa ake ƙiyayya da su, ko don Alkur'ani yana Larabci, ko kuma don maganar da za aljanna, gidan aljanna da Larabci ne. Shi yasa nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ahibbul araba li salasin, ku so Larabawa don abubuwa guda uku. Ya ce li'anni arabiyyun, domin ni Balarabe ne. Kina in ka kyamaci Larabawa, ka kyamaci manzon Allah. Ba a son duk wani abu da zai sa ka kyamaci shugaba. An gane ku? Wal qur'ana arabiyyun, yace kuma Alqur'ani Larabci ne, ba a saukar da shi da kowane harshe ba. Qur'anun arabiyyun gairi ziwat. Wani wuri kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a ajamiyun am arabi, shin ajamina ko larabci? Ai larabci ne shi alqur'ani. Gane ko? Qur'anun arabi, qur'ani larabci ne. Saboda haka wal qur'ana arabi, alqur'ani balarabe ne. Mu je direct meaning yadda ya faɗa, alqur'ani balarabe ne. Gane ko? Wa kalama ahlul jannati fil jannati arabi, kuma kalami magana, maganganu da tattaunawa da hira da taɗi da zance da magana a cikin gidan aljanna larabci ne. To kaga wannan ya nuna idan ana neman cikin harsuna a samu harshe mafi daraja, harshe mafi ɗaukaka, harshe mai martaba, harshe mai matsayi, harshe mai kariya, harshe wanda an zaɓaɓɓe, harshe wanda an mafi soyuwa, harshe wanda an ka hiso, shine larabci. Saboda wa'annan matsayi da ya samu, saboda koyaya mutum ya ƙoƙari ya iya larabci. Babu musulmin da bai iya larabci ba, sai dai in bai sallah. Ba musulmin da bai iya larabci ba sai in bai sallah. Saboda haka ba wani wahala da larabci zai baka ranar lahira, saboda kana sallah, in ka karanta Fatiha larabci kake, in ka karanta qul huwallahu larabci kai. Saboda haka harshen ka dama maganan cewa wanda bai iya larabci bai je lahira zai sha kashi, banda musulmi. Shi bai marwaya, saboda dama yana karanta Qur'ani ko yana karanta hadisan shugaba sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yana jin larabci. Mafhum? Allah ya ƙara mana fahimtar larabci. A rawahu Tabarani wa gairi. Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama tarisu minan nasi bi su'i zanni. Hadisi na 44, hadisi ne waton takaitacce amma mai faɗin abubuwa da yawa. Shugaban sallallahu alaihi wasallam ce ihtarisu, ku tsare, daga huras, kiyayewa. Ihtarisu minan nas, ku kiyaye daga mutane, bisu zanni, da ya musu mummunan zato. Kaga kamar yana fassara maka wani hadisi can da shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa zannu bil mu'minina khaira, kawa mumini zato na alkhairi. Kai alƙawali da mutum, matuƙar abu bai bayyana gare ka ba cewa halinsa ne ko ɗabi'arsa ne, domin akwai wanda ya bayyana gare sa, kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, wannan dan kai judging babu la uzur. Kayi alƙawali da mutum, baka taɓa alƙawali da shi ba, sai kuka yi alƙawali saboda halin rayuwa, lokacin da kuka aje kana jiran shi sai bai zo ba, to sai kai kyakkyawan zaton akwai wani abu da ya rinjaye shi. Ka kai mai mummunan zato, kai mai kyakkyawan zato akwai abin da kenan yasa bai iso ba. Kai sai ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba da jira. Cikin siffofin shugaba sallallahu alaihi sallama cika alƙawali. Akwai wani sahabi kahin ya musulunta, ya ce lokacin jahiliya, shi ke ba da hadisin, ya ce lokacin jahiliya ya wahalsar da shugaba. Suka yi alkawali da shugaba su haɗu wani wuri, zai kama shugaba kuɗin shi, ce jira ni zan kama maka kuɗinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya wannan wurin tsawon dare uku, yini uku da dare uku, yana jiran mutunan nan. Can sai ga mutunan ya zo. Shugaba da kanshi ya ce ka cutar da ni, ka wahalsar da ni, kwana na uku ban ɗaga a nan ba, ka duba alƙawari. Komai sai dai ya ɗaga ya ɗanyi biyan buƙatan shi a nan gefe, ya tsaya yana nan yana jiran shi tsawon kwana uku saboda girma alƙawari. Ai akwai cutarwa. Me cutarwa? Ya hana shi ya je wasu al'amura kwana uku. A tarihi in ba shugaba ba waye ke iya wannan? Ka gani? To yana daga cikin kyakkyawan zato, wato kai kyakkyawan zato ga musulmi, kada kai wa musulmi mummunan zato. Ga sunan da yawa balle zamanin nan, kila kaga mutum tsaye da mace, baka san ya yake da ita ba. Mafu? Baka san me ya tsaida shi ba. Shi ita ta tsaida shi tana neman wani taimako, Ko tana tambaya ko wani abu, ba makawa ya tsaya don ya ɗora ta akan abin da daidai, kawai sai ka zai shiga can, mazinaci ne, neman mata ake, kawai ka gan shi tsaye da ita. Duk irin waɗannan abin imai kyakkyawan zato. Ƙanwarsa ce, mutum na haife za cikin gari, ƙanwarsa ta fito, uwa ɗaya uba ɗaya, tana gida aure, su haɗu, a tsaya a gaisa. Yayarsa, a tsaya a gaisa. ‘Yar uwarsa, a tsaya a gaisa. Ƙaunar babarsa ko ‘yar babarsa, a tsaya a gaisa. Ina fata an fahimta. Ko ‘yar abokinsa, ‘yarsa ce, a baba ina wani, ya tsaya na ce ga ya can, ka gan shi nan, kullum za ka gan shi tsaye da mata. Ka mai mummunan zato, ka mai kasafi. Ina fata an fahimta. To shine nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ihrasu minan nas, ku tsare, ku kiyaye daga mutane, bisu izanni, daga mummunan zato. Kawai zuciyarka ka ɗauke ta clean, tsarkakakka ce, ka rinka dibin kowa da tsarki. Shi yasa wani yake cewa shi mai imani abinda yake ji a zuciyar shi kowa haka yake. Shi yasa ake saurin yaudarar masu imani. Da an haɗa su da Allah an gama da su, za su ɗauki kai ma haka zuciyarka take. Ka zama zuciyarka tsarkakakka ce, ba ka riƙon kowa, ba ka riƙe da komi a zuciyarka face tunaninka Allah da haɗuwarka da Allah. Wannan rawahu Ahmad wal Baihaqi. Imam Ahmad bin Hanbali ya rawaito wannan hadisi daga Baihaqi, Imam al Baihaqi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa a hadisi na 45: ahabib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Rawahu Tirmizi. Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisi. Wannan kuma wani rayuwar duniya ne, zamantakewa ne shugaba yake so ya koya mana a wannan wuri, sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ahabib habibaka haunan ma, ka so masoyinka sannu don wata rana. Za mu yi sharhi. Yace asa an yakuna baghidaka yawman ma, yakan yi ya kasance nan gaba ya koma maƙiyinka don wata rana. Wa abghid baghidaka yawman haunan ma, ka ƙi maƙiyinka sannu don wata rana. Asa an yakuna habibaka yawman ma, yakan yi ya zama masoyinka wata rana. Allahu akbar. Wato Malam Bahaushe ya kalamai da yawa, yake cewa ba a yi ciki don tuwo ba. Ma'ana duk amintakarka da mutum, duk amincin da ke tare da kai da mutum, ka ji mutum ce ya san sirri na, komai ya sani, to a samu akwai wani abun da bai sani ba. Wannan bainaka wa baina rabbuk, ya zama tsakaninka da ubangijinka. Gane? Saboda mai shugaba ce ahabiba habibaka haunan ma, ka so masoyinka don wata rana. Sai suna cewa sannu don wata rana, ma'ana kakkai bazalu, ka zube mai komai, ka koma faifai. Nan shugaba yana so ya gaya mana ɗabi'un ɗan adam. Idan ya zamana gaba ɗaya komai naka ƙasa ga faifai yake, to idan yana so ya cuta ma, kai ne in zai juya ma, kai ne mutum na farko ko ya san mabugarka, ya san mahaɗarka, ya san bulanka, ya san mashigarka, ya san mafitarka, ya san komai naka, everything about you. To kai tsaye yana so ya halaka ka, zai halaka ka. Amma ya zamana 50-50, ba wai babu aminci ba, akwai amincin, amma wani abun ka bar shi tsakaninka da Ubangijinka. Wannan ya sa na tuna karatu wani malami yake cewa kaman iyali, matar mutum, ya ce in yanzu kana da kuɗi, su mata sai su yi haƙuri na cikin gida. In kana da kuɗi, Ka tabbatar mata ga kuɗin ta gansu, so sai sun ga sun ƙare. Su sai sun ga me kuɗin ya ƙare gaba ɗaya. Yanzu za a bijiro ma da abubuwa daban-daban. To ya zama akwai kuɗin, amma akwai wani reserve da aka ɗan aje sai ta ɓaci. Amma inda aka aje shi ya zama ba wai yana ɓoyuwa gare su, wanda idan Allah ya yi ikonsu mutum ƙila ya ƙaura ko ya rasu, abin nan ya salwanta gare su, za su samu. A'a, ya zama ɓoyo na gare su na zahiri, amma ba ɓoyo ne ba gare su na baɗini. Ina fata an fahimci abin da ke ni. Domin me zama abin open, to za a buɗe buƙatocin da in an ka sa ka gaba ga kuɗin, to la malam, ina gaya ma, sai ya kai kuɗin nan su ƙare ba a ma rabin buƙatar da an ka bijiro ma da ita ba. Wasu buƙatun su kasance over over sama da kuɗin. To nan shine wani part daga ciki yake cewa asa an yakuna baghidaka yawman ma, yakan yi ya kasance ya zama maƙiyi gare ka wata rana. Wal iyazu billah. A musulunci ba a aure don a rabu da iyali, ina fata an fahimta, don a sake ta ko a wani abu. Amma idan ya zama na misali 100% ana son ɗabi'unka ta sani, ta san kyawawan ɗabi'unka, ta san me kake so, ta san me baka so. Wannan abubuwa yana magana abin da ya shafi bainaka wa baina rabbik. Akwai wani abu wanda zai zama tsakaninka da Ubangijinka, domin mai wannan akwai lokacin da za a iya rabuwa. Yanzu in an san sirrinka gaba ɗaya da komai naka, sai Allah ya kawo rabuwa. Abin da shugaba ke nihi kenan. Kaga kai kana can a faifai, sai a ce ce kaza yake, abin da ɗan kaza ne, kaza yake, kaza yake, kaza yake, duk sai a fallasa ka, a zuba ka a faifai. Ina fata an fahimta. To ya zama kana terminated ɗin rayuwarka, shine abin da shugaba yake nuhi. Wa abagid baghidaka haunan ma, ka ƙi maƙiyinka sannu. Mutum ne a zuci ba ka son shi, to kada ka bayyana mai ƙarar ba ka son shi. Abin da shugaba yake nuhi kenan. Mutum ne masoyinka, maƙiyinka ne, ka san wanga maƙiyinka ne, to bi shi da ƙiyayya sannu. Dai idan ka hito gaba da gaba ka nuna tun da ƙina ya kai, ni ma ƙiyayya za mu yi da shi, mun ƙulla. To asa an ya kuna habibaka yawman ma, yakan yi nan gaba sai ya koma masoyinka, sai ka koma kana jin kunya, kana tunanin ƙiyayya da ka hito mai da ita ƙarara, da cutarwa da kai masa ƙarara, sai kai ta nadama, sai kai ta damuwa, sai ka shiga kunci. Kullum kyautata mar kaka, amma kana ganin gabanza. Bari wannan misali kaɗan. Ana samu mafi yawa a gida, iyaye mata, sai a samu yaro ko da zai tashi ƙila yana ƙarami babarsa ta mutu. Kun gane ku? Babarsa sai ta mutu, sai ya tashi ita wannan kuma ba ita ta haife shi ba, tunda ba ita ta haife shi ba, bai cikin ƴaƴanta, ga nata ƴaƴa, sai ta nuna ma wannan yaron ƙiyayya, ta tsangwamansa, dukkan wani aiki na wahala a ɗora mai. Kun gane? Kaga tana ƙin shi, amma sai ta ƙi yin abun sannu, sai ta tsananta mar ga ƙiyayya. Cikin wani iko Ubangiji, yaron nan sai ya girma, sai ya zama mai kuɗi, sai Allah wadata shi, ya zo, mama, inna, umma, ita ce hajji, ita ce umra, ita ce mota, ita ce jin daɗi. To duk ta kalle shi, kuntata da taimai yana gani yana sane, abun zai da duk daɗin da take ciki, tunanin kuntata da taimar za ta yi. Kaga yanzu ya zama menene? Masoyinta. Wanga misali ne kenan. Duk ƙiyayyen da take mar, kar ta gwada mai ƙarara bambanci tsakanin mai da 'ya'yanta, don ba ta san mai gobe za ta haifar ba. To wannan misalai ne nake, akwai su birjib da yawa saboda lokaci. To kenan ka ƙi maƙiyanka sannu, don wata rana yakan in ya dawo ya zama masoyinka.
Soyayyar da zai dawo ya zama masoyinka ɗin, zai riƙa maka abubuwa na alkhairi da yawa wanda ba ka iya dakatar da su. So tari da ka ga 'ya'ya na al'umma ne, baka san wa zai amfana ba. Mace ta rinka kuntata ma yaro, bata san yaron nan ba ma ita za ta fi amfana da shi bisa ga babarsa. To idan ta kyautata mara fa. Akwai kissar wata mata, ba ma ya ba, ba riko ba, almajiri ne ya zo bara, ƙarami ya zo bara ga gida. Ta ce zo, sai ɗan samari, ban gane ka ba. Ya ce, inna za ki iya tuna shekaru baya wani almajiri da ya zo da ƙazuwa da ƙuraje da mai, kika kama shi, kika mar wanka, kika sa mai sutura, kika kyautata mar, kika mai alkhairi, kika ce ya zo riƙa karɓa abinci? Ta ce, ɗan ɗan ga kaina? Ya ce, ni na inna. Ce, Allahu akbar, haka Allah ke al'amarinsa. Ya ce, inna, an biya miki kujerar Makka, kuma an biya ma mijinki kujerar Makka. Sannan ina so idan kuka je Saudiya, kafin ku dawo, wannan gidan an roshe shi, an gyara shi. Ka gani albarka mai a Hausa na ce alkhairi danko ne, ka yar a baya ka tsinta a gaba. To haka wajen tarbiyyar 'ya'ya, ko ga mata a cikin gida, ko ga al'umma, yara shiryuwa, ko ga malamai, baka san alkhairin da ke nan ba, ka kyautata ga mutane. To shine nan wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, waton asa an yakuna habibaka yawman ma, yakan yi ya zama masoyinka wata rana. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya fitar da wannan hadisi. A hadisi na 46, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, akhsha ma khashitu ala ummati kibarul batni wa mudawamatu an-nawmi wal kaslu wad da'fu al-yaqin. Rawahu ad-Daraqutni an Jabir radiyallahu anhu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, akhsha ma khashitu ala ummati, akhsha, ina jin tsoro, ma khashitu ala ummati, abin da nake ji wa al'umma ta tsoro, kibarul batan, katon ciki. Mutum ya ci, ya ci, ya ci, ya taiba, ya yi katon ciki, bai ya tahiya. Kaga kamar yana reference da wancan hadisin da mun ka gama karantawa, ahabbukum ila Allah aqallukum tu'man wa akhaffukum badana. Yace me kai katon ciki, to ba wai katon cikin ake nihi banan kadai, domin in kana ci sosai ka baƙe cikinka, ba mu dawo matun nan, mutum zai zama mai yawan bacci. Duk wanda ke son ya samu ilimi mai amfani, ilimi ya rinka tsayawa a kwakwalwar shi, to ya rage cin abinci da yawa. Ko da zai riƙa ci akai akai, to kada ya rinka ci sai ya baƙe. Ƙara ya ci sai ya ɗan ji yunwa ya ɗan sake ci, sai ya ɗan ji yunwa ya ɗan sake ci. Ya saka duk waɗanga discipline ne na musulunci da Allah ya ba mu, mun ka aje, Turawa suka ɗauka. Na sha faɗar wannan, sai muka bari me Turawa suka ɗauki. Daga bature yanzu da waya kaga ya zo na ɗibi girki, ko mu ce Balarabe, kun gane ko, ya ɗibi girki mai yawa, ya ta ɗibar shinkafa da kaji, sai ya ji yana baya lumfashi, ya ɗan ɗaga ruwa, sai dai bini bini ya ɗan ɗauko na ɗan juice, ya ɗauko na ɗan biskit, ya ɗan buɗe fridge, ya ɗan ɗauko na abun makulashi wannan, ya ɗan ɗauko wannan, ya ɗan lasa ya aje, a jima kaɗan ya ɗan lasa ya aje. Sannan ina faɗa ko da yaushe, talauci ne yake damun mu, kuma da rashin plan. Don ko akwai wadata, in baka da tsari sai zama wadatar ka bata amfane ka ba. So da yawa akwai masu kuɗi, suna da kuɗin, amma saboda babu tsarin rayuwa ba su san amfanin kuɗin ba. Wannan ya ɗansa na ɗayan murmushi. Waton kaga kana ganin malamai, waton kana ganin malamai, yasa wani yake cewa kaga Da sanin yadda ake kashe kuɗi, da tsarin rayuwa, da jin daɗi, kun gane ko? Da sanin iyali, irin za a auri mace, a samu mace mai kyau, mace ta gari, ya ce sai ka samu malamai. Saboda ilmance abin yake, sun karanta ne, kun gane ko? Sun karanta. Yanzu a nassin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ce wa fakihatan wa abba. Abinda Allah ta'ala fara ambata fakihatan, ƴaƴan marmari, sannan ya kira abba, duk wani nau'in abinci. Ai Alkur'ani ba yana tafiya haka kawai ba ne. Kai musulmi, science ɗin da ke ciki ake so kai musulmi ka riƙe kahin wani yayi. Kenan kahin ka ci shinkafa, kahin ka ci tuwo, in son samu ne a teburin nan akwai ayaba ɗaya ka ɗan ɓakala. Ba wai ka hau ayaban kai ta ci ba yadda muke ci malam, komai mai cin tuwo. Ka samu ayaban ka ɗan gutsura ɗaya, sai ka kwalɗe, sai ka yi bismillah ka ci ayaban. Ka samu orange, lemu ɗaya, ka ɗan yayyanka ka ci, ko ka samu ‘yar kankana ka ɗan sha, sai ka ci abinci. Ana na kahin ka zauna a dining table ko ka zauna a shimfiɗa, kahin a kawo abinci, to sai a fara gabatar ma da wa'annan abubuwan. Shi yasa ga musulmi ya fi lafiya ga azumi, kuma ya fi kuzari, saboda mai kafin ya ci komai an ba shi discipline ga abubuwan da zai fara ci kafin ya sha ruwa. Sai ka ce ka fara cin dabino, ko ka samu 'ya'yan itacen marmari ka fara ci kafin ka ci abinci. Saka ba wani illa, kuma da wuya in dai ba kaddara ba ko wani abu can mafi kyau gurɓatacce da zaka ci cikin kai lalace. Saka kana tsugunni lahiya lau, ba wahala, ba nauyin jiki, ba komai. Shi yasa saboda wannan magana nauyin jikin, to sai zama kana cin wani abin marmari kafin ka ci abinci. To wannan shi ma yana hana ka yawan mudawamatun nau, saboda idan ka sha lemu ka ci abinci, za su yi yaƙi, sai ya narke abun, sai ya saurin digestive a cikin jikinka, ya abun nan ya wartsake, saboda ka iza waɗansu abubuwa sanadarai tsakanin hanjinka da fatan jikinka, da waɗannan ruwan sun shiga cikin hanjin tumbinka, sun jira abinci ya zo, sai su shiga aikin markaɗewa. Sai vitamin ɗin da ke ciki, vitamin C, vitamin A, vitamin D, vitamin kaza, sai su ƙara haɗuwa da abincin, sai abinci ya aiki sosai. Kuma idan ka zo tsugunni sai ka yi ba wahala, ba dogon lumfashi. Duk wanda ya gwada cin kayan marmari, wa ce wai dysentery ko wani abu na baka wahala, a'a, ka ɗirki tuwo kawai malam da ƙarhinsa, ba sai ka ta yunƙuri ba. To shine mudawamatun nawm, dawwama a bacci, wal kasalu, da samun kasala. Duk wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, kibarul batn ɗin nan, wai katon cikin nan da yake nihi cin abinci da yawa. To da kana ci sosai sai yawan bacci, daga yawan bacci sai yawan kasala, wa da'aful yaqin, da rauni bayyananne. Sai a ganka, da an ganka mai rauni wani kawai lai. Shi yasa an yi hani ka ci abinci ka kwanta. Ko yaya bayan ka ci ka ƙoshi, daga nan sai ka miƙe, an samu matsala, abincin bai yi aiki jikinka ba, sai kai ta fama da ciwon jiki da mai, kuma kai baka motsa jiki. Ga motsa jiki nan kala-kala cikin gidanka. Kaga mu dawo mutun nami da Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ne. To ka tashi kai tana filfili, exercise ne, abincin zai wartsake. Ka yi sallar isha, ka shiga dama tarawihi, sallar dare tana fara daga bayan isha, ko farkon dare, ko tsakiyar dare, ko ƙarshen dare. Kai tana filfili, Allahu akbar, Allah, kana ta dukin nan ka karanta. In ka ga dama ka ita karanta Fatiha kadai kana ruku'i. In ka ga dama Fatiha da qul huwallahu kadai, kaka canza ma wata sura, kai ta yi iya adadin da ya sawaka, abinci ya wartsake. Alal akalla kai raka'a 11 har wutiri, ka gani abinci ya amfani, sai ka kama gado ka kwanta, ya amfani jikinka. Ba za a samu da'aful yaqini ba. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Maganan alkali ne yake cewa the more you teach, the more you learn.
Saboda wato inda abun yake da ban tsoro, kai mai wa'azi ko mai faɗakarwa, a babban abin da kenan ka sanar da mutane baka aikata ba, akwai haɗari. Kana koya mutane aikin ƙwarai, kai baka yi, akwai magana. A nassin Alkur'ani Allah ta'ala cewa: "A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qiluna." Za ku umarci mutane da kyakkyawan aiki, kuma wa tansawna anfusakum, ku manta da kawunan ku, ku ba za ku yi ba. Afala ta'qiluna, ko wa antum tatluna alkitaba, kun kuna karanta littafin, shi ne kuke karanta musu, kuna musu wa'azi, ku kuma ba za ku yi ba. Afala ta'qiluna, wa ba za ku hankalta ba? Shi yasa mai wa'azi yana ma kansa ne da wa'inda yake wa. It's challenging to him. Shi yasa ina tuna wani hadisi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama cikin waɗanda za a yi wa fara yi wa hisabi, ya ce akwai malamai. Wata rana, wal iyazu billah, sai a kai mallami wuta, sai ga waɗanda ya ma wa'azi sun yi aiki da abin da aka gaya musu su yi, sun aikata, ga su aljanna. Sai a nuna musu biyu ta a karmakallahu, malam, a duniya kai ne kai mana wa'azi ka ce kaza kaza, ya ce ai ban kasance ina aikata abin da nake umurtar ku ba, sai sau ga na samu kaina a nan. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Yasa ga lokacin da duk mai wa'azi ke wa'azi, ba wai mutane yake ma wa'azi ba, ana so shi kansa a ga practice daga gare sa, shi ma aikata haka. Allah ya ba mu iko aikatawa. Ita ne addu'an da na yi farko, kada ya zamana mu ma wa'azi ya hau kanmu. Hadisi na gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 47, yake cewa: "Addi maftarada Allahu alaika takun min a'badan nas, wajtanib ma harrama Allahu alaika takun awra'an nas, warda bima qasama Allahu laka takun min aghnan nas." Rawahu Ibn Adi an Ibn Mas'ud radiyallahu an. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Addi maftarada Allahu alaika", ka aikata abin da Allah ya faranta a kanka. Shine addi, ka kawo ko ka yi aikin duk abin da Allah ya faranta a kanka, ka aikata shi. Kaga nan hamsu salawati, kada mutum ya wasa, ya kawo su, addinin nan ya kawo su lokutansu, bai wasa da sallah, azumi ba wasa, duk wani abu da Allah ta'ala ya faranta a kan shi yana yi ba wasa. To takun min a'badan nas, sai ka kasance cikin mafi ibada daga cikin mutane in dai kana wannan. Wajtanib ma harrama Allahu alaik, ka nisanci dukkanin abin da Allah ta'ala ya haramta a kanka. Takun aura'an nas, ka zamo mafi kiyayewa daga cikin mutane. A samu mutum duk abin da Allah ya umarni yana gwargwadon aikatawa, duk abin da Allah ta'ala ya hani yana gwargwadon nisanta ya bari. An tambayi Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha: ma khulqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai tsaye ta ba da magana, in short answer, ta ce: khulquhu alquran. Ɗabi'un manzon Allah Qur'ani. Duk abin da Allah ya umarce shi, gwargwado annabi ya aikata. Duk aka ce yayi, duk abin da Allah ya hane shi, gwargwado annabi ya hannu. Kenan kana son ka samu ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riƙe alkur'ani. Especially wannan lokaci da muke ciki, abin da sun kai zama ruwan dare, wanda mai ahalar ya lisa su: wa ya harimu alaihi alkazib wal ghibatu wan namimatu wal kaza wal kaza wa sabbin nas wa tahwi fi ghairi haqqin shari'a wa kaza wa kaza, wa inna abuwan da Qur'ani ya manshinin nasu, wazina, duka sai mutum ya nisance su, shi kuma ya riƙi kuma abubuwan da an ka umurce shi na ibada, shi kenan ya tsira. Allah ka tsira da mu. Shi nan ya ce: warda bima qasama Allahu laka, Ka yadda da hukuncin da Allah ta'ala ya akan ka, ai ka son da Allah ya baka. Takun min aganan nas, sai ka zama mafi wadata daga cikin mutane. Kaga ya kama da wani hadisi da muka karanta farko farkon karatu can baya. Gane ku? Ya zama mutum ya wadatu, ka ɗauki, ka daina hangen abin wani, don Allah bai yi kuɗai ba. Ka ce lalle lalle sai na zama wane irin wane. An yadda ka yi ijtihadi wajen nema ga Allah. Allah ka bani irin arzikin wani, Allah ka bani irin abun gan wani, don nima in yi irin aikin da wani ke in ya zama yana aikin alkhairi. Dan kaga a ayoyi na soshi da dama sun nuna cikin suratul Qasas, wayanda wa'ansu suka guri a ba su dukiya irin ta Ƙaruna, ba su sani ba, sai ƙarshe suka ga yadda dukiyar ta, suka ce kai, mun gode ma, wai ka annallahu la yuflihu. Kadiba, ashe Allah bai daga kafa ga azzalumai. Saboda haka bai halatta ka roƙi wani abu ga wani baka san ya ya same shi ba, baka san ka ce Allah kai mai irin wani, to wani nan halakakke na kawo kanka mugunya addu'a, baka sani ba. Kenan ka yadda da hukuncin da Allah ta'ala ya maka. Duk abin da ya same ka, ka ɗauke shi daga Allah ne. Duk halin da kake ciki, ka ɗauka daga Allah ne. Haka Allah ya yadda, haka ya hukunta, ka ɗauki hukuncin Allah. To takun, sai ka zamo min aganan nas, daga cikin mafi wadata a cikin mutane. Rawahu Ibn Adi an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud. Hadisi na gaba shine na ukun ƙarshe ga shafi, hadisi na 48. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran, fa inna hamalata alqur'ani fi zillillah yawma la zilla illa zillahu ma'a anbiya'ihi wa asfiya'ihi. Rawahu ad-Dailami an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan sai zamana muna wani zamani da za mu ce ba mu san ina mun ka dosa ba. Ko al'adar mata malam Bahaushe mun ƙi kama mu riƙe. Ba mu tsaya ga addini ba, mu tsaya ga al'adar mu ba, mun ɗauki wasu al'adu na Turawa. Kayan in karanta hadisi nake wannan. Abinda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce: addibu auladakum ala salasi khisali, ku tarbiyantar da 'ya'yanku akan ɗabi'u guda uku. Na farko ce hubbi nabiyikum, son annabinku. Ya ake tarbiyantar da yara da son annabi? Ba dole sai da Larabci ba. Bayan isha, bayan wani lokaci an yi isha, ko kana gida ko ba bayan isha wani, sai ka ce duk ku zo, ku zo, ku zo, za mu yi tarihin manzon Allah. Ka faɗi yarintarsa, ka faɗi ɗabi'unsa, ka faɗi halayyarsa da abubuwa masu kyau da ka sani game da manzon Allah. Ka kuma kawo wata ƴar ƙissa ga yara wanda ke nuna sakamakon azzalumi, ko sakamakon sata, ko sakamakon wani ha'inci, ko sakamakon cin amana, ko sakamakon rashin tausayi, ko sakamakon rashin ƙauna. Sai a ba yara, sai su riƙe, sai su tashi da haka za su samu son manzon Allah. To shi yasa nan sai na dibi tashin mu iyayenmu, idan an yi isha da bar ku kuje ku ta gararan ba, ba a san inda kuka yi ba, ku je ku haɗu da matsala, sai a zauna a ce muku gatan gatan ku, kuma gatanan nan da za a yi muku wani labari za a ba ku tsakanin alkhairi da sharri, tsakanin wanda ka aikin ƙwarai da kuma wanda ka mugun aiki. Sai a nuna mai aikin ƙwarai ƙarshe ga sakamakon da ya samu. To yanzu mu mun samu ilimi, ba za mu tsaya mu ilmantar da 'ya'yanmu ba. Ba a yi waccan gatana ba ta da ana ganin ƙauyanci na, ko ba tsaya aka koya wa yara tarihin manzon Allah ba.
Da zai sa su so manzon Allah. Ɗaya kenan. Sai ya ce kuma wa hubbi ahli baiti, da son iyalan gidansa. A tsaya a gaya ma yara ahli baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ali Aqilu, ali Aliyu, ali Abbas, ali Ja'far. Alayen nan guda huɗu suna waɗanda gaba ɗai ba sa cin sadaka sai dai kyauta. A ba da tarihinsu da ali Aqilu da ali Abbas da ali Ali da ali Ja'far, alayen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan na yi bayani daga cikin alayen nan da ya ce wa hubbi a ahli baiti, ma'abuta gidansa, ko su ne wa'annan ahlul baiti. Malamai sun je in za a ƙirga ahlul baiti, matan manzon Allah na ciki ahlul baiti. Malamai sun je cewa ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah na ciki, duk yan gidansa ne. Khulafa'ur rashidina guda huɗu ɗin nan, a zana a ce ka ji tarihin Umar, ga yadda Umar ya tashi, ko da ya tashi bai taɓa shan giya ba, bai taɓa ƙarya ba, zarumi ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne. To duk sai muka aje wa'annan al'adu, sai muka ɗauko da an yi isha'i aka yi meye rayuwar da za mu ɗauko ma yara fim ko na mutanenmu baƙaƙen fata da Turawa na sponsoring suka haɗa musu na'urori yadda za a shirya ƙarya. Yaro ya ta kallo, ya ta kallo, dare ya yi ya kasa tashi ma ya sallan asuba. Sai me in ba kai wannan ba? Wa qira'atul Qur'an, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku karatun Alqur'ani. Ganan dai ni ko saboda abubuwa ne, wallahi ta'ala a'lam. Allah ka yaye mana, Allah ya ƙara wa Dokta lahiya. Ganan muna ta Dr. Usman Garba. In ni ji tun ina ji na fara kwaiko da ina yi abubuwa su yi yawa, sai ni watsar. In ji dokta ana karatu da yara da asuba, da ya dawo ya sa su a gaba karatun Qur'ani, ni ma na zo na ce kai, ga dokta na yana yi, ni ma bari irin kishin da ake so safi kula, ni ma na tara na yi gazarin mun ka fara. Na zo na yi rauni, ni ce Malam Bashiru hara, abu ya watse, iyali na sa wata ta fara watse, wata ma nisa ina da kwaramnet ko da zan fara lokaci ya ta yi shirye-shirye, magana a zo islamiyya, yara, maganan karatu, maganan za a hita aiki, wani abubuwa na ɗebo da yawa. Haka na haƙura, na ce to bari su haƙura da na islamiyyan kaɗai da na tsaya ana yi. Wala malam, wa'annan abubuwan abubuwa ne masu kyau. Yaro zai tuna mahaifinsa ko ba ya tuna na yi karatun Kur'ani, ko ka kai shi makaranta wani wuri ya yi fraudin ya yi karatun Kur'ani ga baban shi, ya fraudin in zai karanta wani wuri baka duniya yana tuna suran nan baba ya taba, ko da a samu sura ɗaya ne, baba ya taba koya min wannan suran da kansa, ko baba ya taba tsare ni na karanta wannan suran da kansa. Lokacin da duk zai karanta wannan sura ya ɗauka Qur'ani sai ya tuna ka. Shine nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ce wa qira'atul Qur'an, kuma nan ne babban magana take. Yace fa inna hamalatal Qur'an, haƙiƙa makaranta mahaddata alqur'ani, fi zillillah, a ranar alƙiyama akwai wata inuwa da ba wata inuwa a ranar alƙiyama sai inuwar Allah. Malamai suke cewa inuwa ce ta al'arshi. Wai me yasa ake faɗan ba wata inuwa sai inuwar Allah ɗin nan? Saboda ranar alƙiyama wannan rana ba ita bace. Kuma Qur'ani ya gaya mana iza shamsu kuwirat wa iza nujumun kadarat, gaba ɗaya tarwatsewa za su yi su watsi saboda bala'in ranar. An ce wata rana ce Allah zai creating ɗinta, a halicce ta don azabar wannan ranar. Ana magana mil, wasu na cewa maci na shafin kwalli ana kira ne mil da Larabci, wasu na cewa kai ko da mil ɗaya ne dai, 1 mil. Yanzu ka dibi distance ɗin da za malamai na kimiyya su gaya maka distance ɗin da a tsakanin duniya da wagga rana. Wace ƙasa ce na gani a social media an yi musu wani tsananin zafin rana, motocin da ke tahiya kan kwalta Tayoyin ya narke, ya narke, ya narke. In ka taka takalmin roba zai liƙe a ƙasa. Za su zuba mai a fashe kwai a zuba, kaga ya soyu, an juya kwan. Saboda tsananin zafin rana na nan duniya kenan fa, ba wancan ba. Aka ce za a sassabto da ranar daidai kawunan mutane, ƙwaƙwalwa na ta farfasa. Wasu malamai na buga misali kamar ka ɗora miyan tumatur a kan rushi yana zaɓarɓaka, haka ƙwaƙwalwa zai riƙa yi, a rinka zufa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ce wani zufa ne a kafa, wani a kwabri, wani a kunkuru, wani a ƙirji, wani awa, wani zufan nashi ya haɗe shi. Naka zufan ba na wani ba, zufa kaɗai kaman gulbi. Bala'i zaka ji cikin wannan yini iri iri. Sai aka ce to su mahaddata Qur'ani fi zillillah, a wannan rana ba su san ana wannan ranar ba, suna cikin inuwar Allah. Yawma la zilla illa zillahu, ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar ta al'arshi ta Allah. Kuma ma'an nabiyina anbiya'ihi, tare da annabawan Allah, wa asfiya'ihi, da masoyan Allah. Shi yasa ranar na aka ce hatta da aboki da aboki da suke son juna don Allah ɗai, Allah ta'ala zai sa mala'ika ya kira ta, aina mutahabbina lillah, ina masu son juna don Allah ɗai? Sai su zo sa aza musu kujera biyu, suna hira, suna tattauna, musamman hisabin da a can ana yi ba. Allah ja'alna minhum. To mahaddata Qur'ani a wannan rana suna cikin wannan matsayi. Wani ƙauli ma za su yi ceto mutum 70 cikin danginsu. Wanda za su ceta ba wa'anda na samu aljanna ba fa, tsatsansu, jininsu, waɗanda za su ceta danginsu waɗanda ba su samu aljanna ba. Sannan bayan wani ceto na biyu, bayan waɗanda suka samu aljannan, ana aljannan, su suna can matsayi na bakwai, kila inna tana can gida na huɗu, sama ta huɗu, ko sama ta biyu, ko sama ta uku, ko sama ta bakwai ta ƙarshe, abun ga aljanna ta ƙarshe can, amma ita tana Jannatul Firdaus. Sanadiyar darajar wannan makaranci Alkur'ani sai Allah ya musu karama don ya cire damuwa, sai a ɗaga su a kawo su aljanna ta yi tare da shi da su. Wanga karamci ne na Alkur'ani. Allahumma ja'alna minhu. Wani wuri za a ce ka karanta Kur'ani iya karatun Kur'anin kama ana yau ka karanta Kur'ani, kila satin nan ka sabke Kur'ani, wani sati ka sabke Kur'ani, wani sati ka sabke Kur'ani. Karatuttuka nan da kai, za a ce ita karatun Kur'ani iya karatun da kai a duniya, sai ka haro daga Bakara kana ta tahiya hannasi, ka sake dawa Bakara, kana ta tahiya hannasi, ka sake dawa Bakara, iya ƙarshen karatunka a duniya na Kur'ani, iya matsayinka a gidan aljanna. Ana ta ɗagawa da kai sama, kana karanta, ana yi sama da kai. Shi ake nihi, ba wai karatun za a tattara ɗaya a kai ka matsayi guda ba. Karatun nan za ka sake rufite shi, a ce ci gaba da karantawa abin nan da ka karanta duniya, ci gaba iya ƙarshen karatun da ka karanta duniya, iya matsayinka a aljanna. Falalan Qur'ani kenan. Saboda lokaci, hadisi mai kusa ga na ƙarshe, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, wa alamu anna Allah ta'ala la yastajibu du'a min qalbi ghafilin lahi. Na sha faɗar wannan hadisi, ila yawan karatun shi har ya ɗan tsaya a kaina. Rawahu Tirmizi an Abi Huraira. Yanzu abin da zan sa a kwakwalwa na sai in riƙe Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi daga Aba Huraira, sai in ƙara ni ma in samu wasu hadisai da na riƙe a kai da rawinsu da abin nan. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Ud'ullaha, ku roƙi Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu yaƙini da an karɓa. Duk lokacin da ka tsaya ka roƙi Allah, Allah ba ni kaza, Allah sa garan ka kawai an karɓa, buƙatar ta biya. Haka Allah ka so. Wa alamu, ku sani, anna Allah, haƙiƙa Allah, la yastajibu du'a, Allah baya karɓa addu'a, min qalbi gafilin, daga zuciya mai rauni, wanda ka gana ai ba a ansa ba, lahi ko mai wasa kenan. Ba a wasa da addu'a, da kai ka roƙi Allah ya karɓa, ka sa garanka Allah ya yi. Hadisi na ƙarshe gajere wanda akan shi shine ƙarshe, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza ataka Allahu malan falyura athru ni'matillahi alayka wa karamatihi.
Kaga wannan ya kama da wani hadisi da mun kai magana baya, kuntata ma iyali ko mutum ya samu wadata ya ƙyale iyalin shi, shi ɗaya ka ci. To akwai waɗanda gaba ɗaya ma su kansu ba su iya cin, iyalin ba su ci. An ce akwai wani mai kuɗi a kasuwar Sokoto daɗewa, in mai nama ya zo sai ce, lokacin akwai abu na sai ce ba ni na sule 5 tsunke ɗaya. In an ka ɗayan ka ce shi da ka haɗa yawunka shi kenan. Ya yi ƙoƙari a bashi na sule 5, ya ɗan jewa tsunken nan ɗaya. Mai kuɗi ne sosai. Sai ɗan jewa ya ce shi kenan, wannan ai da in ma da yawa ka ci, in wannan ma is okay, test ɗin nan bakin da ka ji. To shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ataka Allahu malan, idan Allah ya baka dukiya, falyura, to aga asaru ni'matillahi alayka, alamomin ni'imar Allah gare ka. Ka diba musulunci, ba hana ka in kai kuɗi kada kai gida mai kyau ba, ba hana ka in kai kuɗi kada ka hau mota mai kyau ba, ba hana ka idan kai kuɗi kada kai sutura mai kyau ba, ba hana ka idan kai kuɗi kada ka ci abinci mai kyau ba. Annabi ya ce a ga alamomin ni'imar gare ka. Amma a ce kana da wadata, kai baka ci, suturar jikinka ma ba ta kalluwa. Wannan yana daga cikin wani abu da nake ganin bambancin mu Sokoto da Kano. Bakane idan ya jawo ka a matsayin yaronsa, ka nemar kasuwanci, ya ga kana hitowa da datti, baka abun ga, zai ce kai matsayaci ne, kai matsayaci ne, matsayaci ka wani, kada ka jamar tsaya. Yana son ya ga kayan ɗinki, kana shiga, kana tsafta. Mu kuma nan muna da wani matsala, munafunci ne ke bambanta mu da nan fa, nan munafunci ne. Shi ma kuma akwai abin magana, don na tsakuro magana, ba wai an saka dukiya alhaji ba ka rinka fafa, ka sa ma kai shaddar da ta ta alhajin. Shi an ɗabi'a munan Sokoto. A'a, samu ɗan yadin ka, ko farin yadi ne ɗan Madina, ɗinka sabon ɗinki, ɗinka farin yadi mai kyau ko na ɗan yadi mai sauƙi, kada zama ne mai tsafta. To so tari dai mu matsalan nan Sokoto, sai ka yi shugabanka mai kayan ba, sai ka yi shi jin daɗi. Mu wuce gona da iri muke. Ko kuma a'a, yanzu idan ka samu yaro mai kyau, mai kwatantawa, mai kiyayewa, sai a fara kai suka, ce yaron nan ha ya ma hika kaza, ya hika kaza, sai ka ana ƙoƙarin a raba mai gida da yaron. To duk waɗanda abin sai mun tsaya an seta su. Shi kai yaro da aka sa a shago ko aka sa a sana'a, ka san matsayinka, ka san abin da ya kamata ka ci don ka rayu, don wannan abin wanda ba tsallake iyaka ba, ba almubazzaranci ba. Kai ma shugaba, ka kula da yaron nan, bai kamata yana ƙarƙashin ka ba kuma ana gani ne walakance. Ka ba shi umarni, wani ɗibi kaza ka je ka yi ɗinki, wani ɗibi kaza ka yi sutura. Kai abin alfahari ne gare ka a ce yaron ka ne yana cikin sutura mai kyau kuma yana gaban kasuwancin ka, da a ce ga yanan walakanci. A an so ka yi son ka gane da matattar riga ko da dashi ko da wani abu, ga na wai yaron ka ne, kai ku ka saba an bambanta tsakanin. A'a, a zo a ga da yaro da ogan da mai gidan kowa neat. Shi ma na jan abun nan ga kasuwanci. Allah ka agaje mu. So saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ce idza ataka Allahu malan, idan Allah ta'ala ya baka dukiya, falyura atharu ni'matillahi alayka, aga alamomin.